Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Kyautar Allah. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Adda Rahama ta ce kun ga ku tashi mu je garden mu yi hoto. Mu zo mu tafi gida, kun san gobe akwai family meeting. Kun ga idan muka koma gida da wuri gobe a ji daɗin barin mu mu dawo. Ko me kika ce Maman Walid? Ta ce ƙwarai kuwa. Kin ga sai mu bar musu yaransu ko? Haka ne. Nan dai suka ɗunguma zuwa garden ɗin da ke nan cikin gidan. Bayan sun gama ɗaukar hoto sannan suka tafi gida inda suka bar su Walid da su Salima. Kasancewarsu su Diya za su yi wata walimar ƙarfe 4 wacce daga su sai ƙawayensu ne kawai. Shi kam Habib direct part ɗin shi ya nufa yayin da zuciyarsa take wani irin bugawa. Ko da ya shiga bai iske Jana ba sai mai aiki, don haka tambayar ta yi ina Jana? Ta ce ita wallahi ba ta san inda ta je ba. Ta dai ce mata za ta je ta dawo. Ji ya yi ransa ya sake ɓaci kasancewar su Adda Mama sun ce ta shirya su tafi gurin walima, ta ce ba za ta samu zuwa ba. Amma kuma ga shi ta fita yawo. Tsaki ya tare da shigewa ɗaki. Wanka ya shiga bayan ya fito ɗaure da alwala kasancewar an kira sallar azahar, don haka ko da ya shirya sai ya nufi masallaci. Da misalin ƙarfe 4 Diya da Fiya na gani sun fito cikin wani haɗaɗɗen gown ɗin shadda pink colour. An yi musu ɗinkin stone work tun daga sama har ƙasa, ya yi kyau sosai. Yayin da su ma suka yi kyau a cikin kayan. A babban falo suka shirya walima. A babban falo suka shirya walima ta kuma yi kyau sosai. Sai misalin ƙarfe 5:30 na yamma sannan suka gama. Inda suka sallami kowacce ƙawa da kyaututtuka mai yawa. A hankali kuma cikin nutsuwa suke tafiya suna fira, Diya da Fiya kenan. Sun dawo ne daga wurin raka wata ƙawarsu. A cikin fitar tasu ne na ji Fiya tana cewa Sweet Diya, ni fa duk abin da nake yi ƙarfin hali ne kawai. Amma zuciyata ta kasa samun nutsuwa musamman idan na tuna ɓacin ran da na gani a fuskar Hamma Haris. Sai na ji gabana ya faɗi. Diya ta ce gaskiya Sweet Fiya ba mu kyauta ba, kuma fa ran shi ya ɓaci sosai. Ƙila shi ya sa har yanzu bai shigo ba. Ta ce ina fa muka kyauta, ai na san fushi ya yi shi ya sa duk na matsu na je na duba gift ɗin da ya bani. Kin san ya ce akwai leta a ciki. Diya ta ce kuma ya ce idan kika karanta ki ba shi amsa. Ki ba shi amsa ba? Ta ce i, kin ga daga nan ma sai na ba shi haƙuri ko? Ta ce i mana. Ta ce to yanzu sai mu shiga part ɗin Inna, kin san can su Salima suka kai mana gifts ɗinmu. Ta ce i haka ne, to mu shiga can ɗin. Haka suka ci gaba da tafiya suna fira yayin da wata baƙar mota ke bin su a baya. Sai hon take musu amma ko juyawa ba su yi ba balle mai motar ya sa ran za su tsaya. Su kan tafiyarsu kawai suke yi abinsu suna firarsu. Da alama ma ba su san su ake yi wa hon ba. A haka har suka shige gida. Daidai lokacin da mai motar ya isa bakin gate ɗin gidan ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Ya shiga ba tare da bincike ba. Guri ya samu ya yi parking sannan ya fito, kyakkyawa ne saurayi wankan tarwaɗa. Daidai kuma wannan lokacin ne Habib ya fito daga part ɗin shi kasancewar an ce ana yi masa sallama. Gaisawa Habib yake da mutumin amma kuma hankalin shi yana kan su Diya da suka nufi part ɗin Inna. A ranshi yake faɗi to su kuma yaran nan daga ina suke? Shi kuma wannan saurayin da ke tsaye fa gurin wa ya zo? Mutumin ne ya katse Habib daga zancen zucin da yake da cewa ranka ya daɗe. Ga shi in ji mai girma gwamna ya ce a kawo maka. Da sauri Habib ya juya ya kalli mutumin da yake miƙa masa envelope, fuska a natse ya ce mene ne wannan ɗin? Ya ce ranka ya daɗe ban sani ba. Ya dai ce yana jiran amsarka. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya karɓa tare da cewa ok, na gode. Sannan suka yi sallama da mutumin ya nufi motar shi ya shiga ya tafi. Yayin da Habib ya nufi part ɗin shi sai kuma ya fasa shiga. Ya juyo ya nufi wurin da wannan saurayin yake tsaye wanda za su yi shekaru ɗaya da Hafiz. Saurayin yana ganin Habib ya nufe shi ya yi saurin isa suka haɗe cikin girmamawa. Ya rusuna yana gaida Habib, amsawa ya fuska ba annuri ya ce gurin wa ka zo?
Kai tsaye ya ce, gurin 'yan matan nan na zo da suka shiga part ɗin can. Ya ƙarasa faɗi tare da nuna inda su Diya suka shiga. Cikin tsananin mamaki Habib ya ce, wurin 'yan matan can fa ka ce ka zo. Cikin washe baki ya ce, i ranka ya daɗe, gurinsu na zo. Fuska Habib ya ɗaure tare da cewa, wane ne ya baka izinin zuwa gurinsu? Ya ce, a yallaɓai, ba wanda ya bani izini. Ya ce, okay, wato kai ka ba kanka izinin kenan. Cike da jin kunya domin har yana duƙar da kai tare da sosa ƙeya ya ce, i ranka ya daɗe, ni ne na ba kaina saboda a cikinsu na ga wacce ta yi min shi ne na. Ya kasa ƙarasawa sakamakon wani uban tsawa da Habib ya doka masa. Cikin ɓacin rai ya ce, wato shi ne ka tsayar da su a kan titi har ka ɗauko su a cikin motarka ko? Cikin tsoro ya ce, a'a yallaɓai, ba ni na ɗauko su ba, na dai biyo su ne kawai. Ya ce, saboda kana stupid ko? Shin ka ga sun yi kama da irin 'yan matan da ake tsayarwa a titi ne? Da sauri ya ce, a'a yallaɓai. Ya ce, okay, wato ku ne irin samarin nan da suke ɓata tarbiyyar 'yan mata ko? Cikin tsoro ya ce, wallahi yallaɓai, ba na daga cikinsu. Tsaki Habib ya yi tare da cewa, to shiga motarka ka tafi. Cikin sanyin murya ya ce, yallaɓai, ina son guda daga cikinsu. Cikin yin tsawa ya ce, wai baka ji abin da na ce ba ne? Cikin sanyin murya ya ce, na ji yallaɓai. Ya ce, to oya, ja motarka ka tafi. Kuma kar na sake ganin ƙafarka a nan gidan domin ba za ka samu ko guda a cikinsu ba, saboda an riga an yi musu miji. Cikin sanyin murya ya ce, to. Jiki ba ƙwari ya nufi motar shi ya shiga. Sai da Habib ya ga fitar shi daga harabar gidan, sannan ya nufi part ɗin Inna. Su Diya kam suna shiga ɗakinsu suka nufa, bayan sun cire hijab sai suka zauna a tsakiyar kyaututtukan da suka samu. Sai ture su suke yi suna neman kyautar da Haris ya ba ta, kasancewar shi ne farko don haka duk sai sauran suka danne shi. Can ta zaƙulo shi tare da cewa, yes, na gani. Daidai lokacin da suka jiyo muryar Habib yana kiransu, ai da sauri ta saki ɗankwalin. Da sauri ta saki ɗankwalin suka fito falo ba shiri. Tsaye suka iske shi rai ɓace, haka ne ya sa suka ji gabansu ya faɗi har za su yi magana. Sai suka fasa saboda wani uban tsawa da ya doka musu, wanda ya sa su ƙanƙame juna saboda tsabar firgita. Sai kuma ya bi su da wani mugun kallo da ya sa su saurin sakin juna, ƙirjinsu kam sai bugawa yake. Yayin da Diya ta yamutsa fuska tare da rufe hannu, cike da faɗuwar gaba cikin yanayinta na shagwaɓa ta ce, kai, Habib, to yanzu kuma me muka yi? Da sauri ya ce, oh, tambaya ta ma kike yi ko? Baki ta turo ba tare da ta ce komai ba, fuska a ɗaure ya ce, okay, to shi wannan saurayin da kuka gayyato ɗan gidan uban wa ne? Ido suka zaro tare da cewa, saurayi kuma? Ya ce, i, ko zan yi muku ƙarya ne? Da sauri suka ce, a'a, amma dai mu ba mu gayyato kowane saurayi ba. Tsaki ya tare da cewa, bari ku ji na gaya muku. Duk wacce ta kuskura ta gayyato saurayi cikin gidan nan, wallahi sai na yi mummunan saɓa mata. Sannan ya juya ya fita. Ajiyar zuciya suka yi a lokaci guda, Fiya ta ce, kai, amma dai ko wane ne wannan gabin, shi kuma gaskiya ya cuce mu. Diya ta ce, ke dai bari, mugun gabi ma kuwa, bahago kawai, ke ki ji yadda zuciyata take wani irin mahaukacin bugawa. Tsaki Fiya ta ce, barshi ai sai Allah ya saka mana. Diya ta ce, wallahi kuwa. Ke mu je mu duba kyaututtukanmu, kin ji? Ta ce to. Inna ce ta fito daga ɗaki kasancewa duk tana jin abin da ya faru tun shigar Habib. Kallonsa ta yi rai a ɗan ɓace ta ce, ba Allah ya saka muku za ku yi ba, kula za ku yi da kanku, idan ba haka ba kuma ku tafka babban kuskure a rayuwarku, musamman ma ke Kyauta. Da sauri ta ce, Inna, me kuma muka yi? Hararta ta yi tare da cewa, yanzu ku saboda Allah yau yau daga gama karatunku har kun fara gayyato samari. Da sauri suka ce, wallahi Inna, mu fa ba mu gayyaci kowane saurayi ba. Ta ce, oho, ku dai kuka sani, ai kun ji dai abin da Ammanku ya faɗi. Sannan ta shige ɗaki abinta. Baki Diya ta turo tare da kama hannun Fiya ta ce, zo mu je mu duba kyaututtukanmu. A hankali suka warware wrapping ɗin da aka yi ma ɗan ƙaramin kwalin da yake ta ƙyalƙyali. Bayan sun warware shi, Fiya ta buɗe kwalin, wani irin ƙamshi ne da ke hancinsa, a lokaci guda suka ce, "Wow!" Hannu ta sa ta ciro wasu flowers ja da yellow masu asalin ƙamshi, hancin ta kai flowers. Shaƙar ƙamshin ta tare da lumshe ido ta ce, "My sweet dear, this flowers is so nice." Ta ce, "Very nice ma kuwa." Sannan ta ciro wasu greeting card, nan suka fara karantawa duk nata. Duk na taya ta murnar gama karatun ne tare da fatan alkhairi. Bayan sun gama karantawa sai ta ce, "Thanks, my special Hamman." Sannan ta sake ciro wata farar takarda da aka ƙulle da jan zare. A hankali ta kwance ƙullin, wani lafiyayyen rubutu ne ya bayyana, wanda aka yi shi da biro mai ruwan zaiba, wato ruwan gold. Yayin da wani irin sassanyen ƙamshi ke fita daga cikin rubutun. Gyara zama suka yi za su fara karantawa, cikin harshen Turanci ne. Sai ni kuma na ce bari na fassara muku. A hankali suka fara kamar haka: zuwa ga mai darajata. Amincin Allah ya tabbata ga zuciyar da take mulkin zuciyar Haris Almustapha. Abban Safina, mijin Safiya, insha Allah. Mai darajata, ki sani da cewa zuciyata ta daɗe da kamuwa da sonki. Wanda na san za ki yi mamakin jin haka ko? To kar ki yi mamaki, domin shi Ubangiji babu yanda baya tsara lamarinsa. Don haka ki sani zuciyata na matuƙar ƙaunarki, ina fata ke ma za ki so ni. Ko da kwatankwacin yadda nake son ki ne, ki huta mai darajata. Ina jiran amsarki, bisalam, daga mai ƙaunarki Haris Almustapha. Mai fatan ki zama mallakinsa ya zama mallakinki. Suna gama karantawa suka saki wani irin ihun murna tare da ƙanƙame juna suna dariya. Da sauri Inna ce ta zo gun tana cewa, "Ko kuma lafiya kuke yi wa mutane ihu haka?" Dariya suka yi tare da cewa, "Lafiya lau Inna, muna duba kyaututtukan da muka samu ne." Ta ce, "Shi ne kuke yi wa mutane wannan ihun?" Dariya suka yi tare da kashe wa juna ido. Tsaki Inna ta ce, "Allah ya shirya ku." Sannan ta juya ta shige ɗaki. Da sauri Diya ta ce, "Ni dama na san Haris son ki yake, ke ma ai na san kina son shi ko?" Fiya ta ce, "Hmm, sosai ma." Ta ce, "Yauwa, to ɗauko biro da takarda ki ba shi amsa." Ta ce to, tare da miƙewa ta ɗauko a cikin jakar makarantarta ta ce, "Sweet dear, idan na rubuta bai yi daidai da baki. Idan na rubuta bai yi daidai ba ki faɗa min, kin ji?" Ta ce to. Sannan ta fara rubutawa kamar haka. Zuwa ga yayana na musamman, amincin Allah ya tabbata daga my husband to be. Sai ta kalli Diya ta ce, "Ya yi ko na sake?" Ta ce, "Ya yi, ki ci gaba." Ta ce, "Okay." Tare da ci gaba da rubutawa inda ta rubuta mishi ta amince, sannan kuma ta ba shi haƙuri na abin da ya faru a school, sannan ta naɗe ta ba Diya tare da cewa idan ya shigo ki ba shi. Ta ce to. Sannan suka ci gaba da sauran duba kyaututtukan. Habib kam yana fita da part ɗin shi ya nufa. Jana na zaune a falon ƙasa wanda tuni ta mayar da shi gurin zamanta tun bayan dawowarta daga yawon tazubar ɗinta. Take aikin danna waya. Ɗakin shi ya nufa ba tare da ya kalli inda take ba, yana shiga ya wurga envelope ɗin saman gado. Sannan ya hau kwamfuta ya ci gaba da aikinsa. Wanda dama shi yake yi aka yi mishi sallama ya fita. Bai sauka daga kan kwamfutar ba sai da aka kira sallar magariba, sannan ya tashi ya shiga toilet. Ya ɗauro alwala ya fito zai nufi masallaci. Still Jana tana nan zaune, harara ya watsa mata tare da cewa, "Ki tashi ki je ki yi sallah ko yanzun nan na canza ma wayar nan kamanni." Ta san zai iya domin waya ta uku kenan da ya fasa mata, tana siyan wata. Da haka da sauri ta miƙe ta nufi sama, tsaki ya yi tare da fita abin shi. Sai Diya kam suna gamawa suka fita suka nufi part ɗin Hajiya, kasancewar can za su kwana. Ko da suka shiga babu kowa a falon ƙasa, duk an tafi gida har su Salma. A falon sama suka iske Hajiya zaune ita kaɗai, kasancewar su Lili Mama sun bi su Salma gidansu. Da gudu suka nufi gurinta suka faɗa jikinta kamar yadda suka saba tare da cewa, "Wash Hajiyarmu, mun gaji kuma muna jin yunwa." Ta ce, "Sannunku. Sai dai abincin na abbanku ne domin yanzun yayanku suka cinye. Yayanku suka cinye sauran namu abincin sannan suka tafi, don haka sai ku tashi ku shiga kicin ku dafa abin da za ku ci. Suka ce to, tare da tashi suka shiga kicin ɗin. Fiya ta ce, "Kin san me nake jin ci?" Diya ta ce i. Ta ce, "A haba dai." Ta ce, "Allah." Ta ce, "To canki." Ta ce, "Alalen ƙwai." Da sauri ta ce, "Yes, kin canka, please mu yi shi." Ta ce, "Okay."
Nan da nan suka haɗa abin buƙata, cikin minti ƙalilan suka gama haɗa komai har da abin sha, wato zoɓo mai abarba. Diya na yayyanka alalen a cikin plate, ita kuma Fiya tana zuba zoɓon a cikin jug. Bayan ta faffasa ƙanƙara ta zuba a ciki. Sai kawai suka ji kiran sallar magariba. Diya ta ce mu kai falo mu ajiye, idan muka idar da sallar magrib sai mu zo mu ci. Kin san ita magrib saurin wucewa take. Fiya ta ce haka ne, to mu kai. Bayan sun ajiye sai suka nufi ɗaki don yin sallah. Habib yana idar da magariba ya fito daga masallaci domin wata irin yunwa yake ji, kai tsaye fat ɗin Hajiya ya nufa. Bai iske kowa a falon ƙasa ba, don haka sai ya nufi sama. Nan ɗin ma ba kowa sai dai abinci da ya gani ajiye a ƙasa. Buɗewa ya ai kam take wani irin daddaɗan ƙamshi ya bugi hancin shi. Da sauri ya sa spoon ya ɗauki alalen ya kai bakin shi ya tauna. Take ya ji wani irin daɗi ya ratsa kunnuwansa. Da sauri ya zauna ya fara aika ma cikinsa alalen ƙwan. Ci yake a ranshi kuma faɗi yake, to shi kuma wannan meye hakan da shegen daɗi. Ni kam na ce lallai BB Smart ɗin nan fa. To alalen ƙwai ne, sai da ya ci kusan rabi sannan ya tsaya zoɓon ya kora. Daidai lokacin da suka fito. Yana ganin su ya ɗaure fuska domin tuni ya fahimci su ne suka ajiye saboda spoon biyu da ya gani. Ajiye cup ɗin ya tare da ci gaba da aika ma cikinsa abin da bai san ko mene ne sunan shi ba. Kallon juna suka yi cike da tsananin mamaki. Diya ta ce, abincinmu ne fa muka ajiye mu je mu yi sallah mu dawo, shi ne ka zauna kana ci? Cikin ƙarfin hali mai tattare da bugawar zuciya wanda ya rasa dalilin da ya sa yake jin haka a duk lokacin da suka kasance guri ɗaya. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, i na ci ɗin. Cikin ita ma ƙarfin hali domin tuni ƙirjinta ya fara bugawa ta ce, haba don Allah Hamma Habib, yunwa fa muke ji, shi ne za ka cinye mana abincinmu? To yanzu me za mu ci tunda wanda aka dafa fa ya ƙare? Ya ce i na cinye ɗin, sai ni ma ku cinye ni. Daidai lokacin da yake tura plate ɗin gefe da alama ya ƙoshi kenan. Kallon plate ɗin ta yi, ta ga ɗan kaɗan ya rage. Ji ta yi haushi duk ya ƙule ta har ba ta san lokacin da ta watsa mishi hararar ƙasan ido ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.